Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Manyan abubuwa takwas da suka faru a Kannywood a shekara ta 2018. Shekarar 2018 ta kasance cike da al'amura daban-daban ga dandalin wasan Hausa na Kannywood, kama daga mai daɗi, ban al'ajabi, baƙin ciki da dai sauransu. Wasu sun samu nasarori daban-daban a matakin gwamnati, sannan masu ruwa da tsaki a dandalin sun ƙara ƙaimi wajen inganta ayyukansu. Hakan ya sa muka yi amfani da wannan damar wajen zaƙulo muku wasu daga cikin abubuwa da suka faru a dandalin. Na ɗaya, Kano ta ɗage dakatarwar da ta yi wa Rahama Sadau. Shekarar ta kasance mai cike da farin ciki da walwala ga Rahama Sadau, inda a watan Janairu ne gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ɗage haramcin da aka sanya wa jarumar a masana'antar Kannywood bayan ƙungiyar MOPPAN ta dakatar da ita a shekara ta 2016 sakamakon wani bidiyon rawa da ta yi da wani mawaƙi Classic. Na biyu, Zango sun shirya da Ali Nuhu. Wannan shekarar ne aka shirya tsakanin Adam A. Zango da Ali Nuhu tsohon ogansa bayan wani saɓani da ya shiga tsakaninsu. Shirin nasu na zuwa ne bayan da Ali Nuhu ya ci kyautar jarumi a taronsa na 'yan fim. Adam A. Zango ya yi jinjina ga ogan nasa inda ya kira shi da sarki kuma oga, ya kuma taya shi murnar lashe kyautar. Na uku, Adam A. Zango ya sanya babban ɗansa a harkar waƙa. A shekarar nan ne kuma babban ɗaga fitaccen jarumin nan na wasannin fina-finan Hausa kuma mawaƙi wato Adam A. Zango mai suna Haidar Adam ya fitar da kundin waƙoƙinsa na farko mai suna Take Over bayan mahaifinsa ya shige masa gaba. Na huɗu, mutuwar fitacciyar jaruma Hauwa Maina. A shekarar 2018 ne kuma dai Allah ya yi wa shahararriyar 'yar wasar Hausan nan Hauwa Maina rasuwa. Marigayyar ta rasu ne a daren ranar Laraba 2 ga watan Mayu a asibitin Malam Aminu Kano bayan ta yi fama da rashin lafiya. Na biyar, Ali Nuhu ya lashe kyautar jarumi a taronsa na 'yan fim. Har ila yau wannan shekarar ne fitaccen jarumin nan da tauraronsa ke ci gaba da haskawa a masana'antar shirya fina-finan Hausa Ali Nuhu ya lashe kyautar jarumi a taronsa na 'yan fim. Na shida, bikin shahararren ɗan wasa kuma mawaƙi Ado Gwanja. A shekarar nan ne kuma aka sha shagalin bikin shahararren mawaƙin nan na mata Ado Gwanja wanda aka fi sani da Limamin Mata, inda ya auri wata tsaleliyar budurwa mai suna Maimuna. Bikin ya kuma samu halartar manyan jarumai masu ruwa da tsaki a masana'antar. Na bakwai, mawaƙi Nazir Ahmad ya zama mawaƙin sarkin Kano. A watan Nuwamban wannan shekara ne dai aka sanar da zaɓar mawaƙin Kannywood Nazir Ahmad a matsayin mawaƙin sarkin Kano. Sannan kuma ranar 27 ga watan Disamba ne Sarki Sunusi ya naɗa masa sarauta a masarautarsa ta Kano. Na takwas, soyayyar Atiku da Buhari ta raba kan 'yan Kannywood. Sakamakon kaɗowar guguwar siyasa an samu rabuwar kan Kannywood, inda wasu jarumai ke goyon bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zaɓen shekara ta 2019, yayin da wasu kuma ke goyon bayan Atiku Abubakar. Ko da dai 'yan wasan sun ƙaryata samun rabuwar kai a tsakanin nasu. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.